الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, muna godiya ga Allah, muna yabo gare shi, rabo ko in ce yabo marar iyaka. Muna kuma gode masa akan ni'imomin da ya yi mana. Muna kuma salati ga ma'aiki annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kiyaye Allah Maɗaukaki, mu kula da dokokinsa. Ya bayin Allah, ku tsantsance ibada ga Allah shi kaɗai, a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa. A ji tsoron Allah wanda ake roƙon juna ta hanyarsa da magiya da sunansa da kuma zumunci da ya samar a tsakaninmu. Ya ku muminai, ku samu yaƙini, ku tabbatar, ku sakankance cewa Allah Maɗaukaki duk inda ya yi umarni a bauta masa shi kaɗai, a tsaye da tauhidi, kuma ya yi hani a kan shirka a cikin Alƙur'ani dai, duk inda ya bi wannan, to yakan bi bayansa da cewa a kyautatawa iyaye da kuma makusanta waɗanda ake da alaƙa ta jini da su. Allah Maɗaukaki yana gaya mana a cikin ayan nan da ake kira ayar haƙoƙi da masu haƙoƙi guda 10. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa. Iyaye guda biyu, da uwa da uba, ku kyautata musu. Sannan ma'abuta dangantaka, alaƙa ta jini, da marayu da miskinai da kuma maƙoci wanda yake ma'abucin zumunci da kuma maƙoci wanda yake manesanci da aboki wanda ke tare da kai a gefenka da ɗan tafarki ma'abucin hanya, wato mai tafiya, da kuma abin da daman ku ta mallaka na bayi. Duk waɗannan Allah Maɗaukaki ya wajabta a kyautata musu. Lalle Allah baya son duk wani mai alfahari da jiji da kai. Allah Maɗauki a wani wurin kuma ya ambata, Allah ya yi umarni, ya yi hukunci cewa kada ku bauta wa kowa sai shi kaɗai, sannan kuma iyayenku ku kyautata musu. A wata ayar Allah Maɗauki yana cewa wa ati dhal qurba haqqahu, shi ma'abucin dangantaka wanda Allah ya haɗa ka da shi alaƙa ta jini, kuna da asali ɗaya, kowa ko ƙani ko ya ko ƙanwa ko ƙanin uba ko wan uba ko ƙanwar uba ko ƙanwar uwa ko wan uwa ko ƙanin uwa ko yar uwa ko ƙanwar uwa ko asalin waɗannan iyaye naka, wato kakanninka kai wanda su ne asali ga iyayenka, da kuma zuriyar da ta fito daga jikinka kai da ‘yan uwanka. To duk waɗannan danginka ne, wajibi ka sadar da su, kai zumunci da su. Allah Maɗaukaki ya yi umarni, ya ce wa ati zal qurba, ka baiwa ma'abucin dangantaka ɗin nan haƙƙahu, ka ba shi haƙƙinsa. Ashe ma'abuta zumunci suna da haƙƙi a kanmu. Menene wannan haƙƙi? Shine abin da za mu zo mu ji a wannan tattaunawa tamu ta yau, kuma mu ja hankalin juna akan a kula da wannan haƙƙi na zumunci da yake tsakaninmu na jini, a kula da shi. Duk wanda Allah ya haɗa ka da shi da irin wannan alaƙa, to lalle ka ba shi haƙƙinsa, umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan miskinai, hakanan matafiya ‘yan tafarki. Ya ku muminai, ku sani cewa sadar da zumunci Haƙƙi ne ga duk mutumin da yake da alaƙa da kai ko yake da alaƙa da ke ta dangantaka ta jini, ba zaman unguwa ba, ba zaman gari ba, ba wani abu ya haɗa a kasuwa ko a gun aiki ba, mutumin da yake kuna dangantaka ta jini. Na san dai kowa a cikinmu an ce dangantaka ta jini, wadda Bahaushe ya saba da cewa wannan ɗan uwanmu ne, to wannan shi muke magana cewa yana da haƙƙi a kanka, kuma gwargwadon kusancinsa zuwa gare haƙƙinsa a kanka da kuma wajibcin haƙƙinsa a kanka. Ma'ana, wanda ya fi kusa da kai shi ya fi girman haƙƙi, haƙƙinsa shi ya fi lazimtar ka, ka sauke masa haƙƙinsa. Ma'ana, gwargwadon wanda ya fi kusa, gwargwadon girmansa da girman haƙƙinsa, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata: ummaka wa abak thumma adnaka adnak. Mahaifiyarka, kun ga sai fara da mahaifiya, uwa da ta haife ka, babu wanda ya kai ta girman haƙƙi a kanka, sai mahaifi, sai kuma adnaka adnaka, wanda ya fi kusa da kai. Ma'ana, bayan wannan biyun, to wanda ya fi kusa da kai shine mai bin su a haƙƙi. Ashe kenan su ne da girman haƙƙi. Uwa ta fi uba girman haƙƙi, sai uba, sannan kuma sai wanda ya fi su, ma'ana kai ya fi sauran jama'a kusa da kai bayan su waɗannan guda biyu. Allah sa an fahimta. To hanyoyin da ake wannan sadar da zumunci, ya ‘yan uwa musulmi, manya-manyan ginshiƙansu abubuwa uku. Fushuwul mawaddati, yaɗuwar ƙauna da soyayya da jibinta, su ji kai nasu ne, kai ma ka ji su naka ne. Duk wanda yake Allah ya haɗa wannan alaƙa tsakaninka da shi, to ka ji wannan mawadda. In an ce mawadda, shine ƙauna da soyayya da jibinta. Wattisa'us sudur, da kuma buɗuwar ƙirji. Ba komai za su yi maka aji kanku da kai da su a waje ba, ƙirjinka ya yi faɗin da zai iya shanyewa abin da za su yi maka, shine ittisa'us sudur. Wa salamatul qulub, abu na uku, ya zama cewa zuciyarka salim alim take dangane da su, baka da mummunan ƙulli a zuciyarka dangane da su waɗannan ‘yan uwa naka. Baka ƙulla musu makirci, baka shirin kawar da su daga hanya, baka shirin hana wani alheri zuwa gare su. Buɗaɗawa kake yi alheri ya zo musu, ba a haɗa baki da kai a cuce su ko a kawo musu wani abu na ɓarna a rayuwarsu. Sannan abin da zai biyo wannan shine afuwa akan abin da za su yi maka na ɓacin rai. To duk wannan abubuwa huɗu, in ka lura da su, su ne ginshiƙan abin da ake nufi da sadar da zumunci, bayan kuma abin da ya shafi kyauta da taimakon juna, kamar yadda za mu zo mu magana a kai. Ya uwa musulmi, mafi girman abin da Allah Maɗaukaki ya sanya tsakanin miji da mata, wanda su ne ginshiƙan, ko in ce wannan abin shine ginshiƙin kyakkyawar alaƙa tsakaninsu, shine almawadda war rahma, ƙaunar juna da kuma jin ƙai da tausayi da Allah ya sa tsakanin miji da mata. Duk wani abu da ake ambata na alaƙa tsakanin miji da mata, waɗannan su ne ginshiƙai, kamar da Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah. Ku duba ku gani, saboda girman abin har ya sanya shi a cikin ayoyi. Nan ayoyi al'ayatul kauniya ake nufi, ayoyin da Allah ya sanya a cikin halittarsa, alamomin da suke nuna girman Allah da girman ƙudurarsa da girman ikonsa da ƙarfin sarautarsa. Daga cikin alamun girman Allah a cikin ku halitta shine ya sanya da ƙauna da tausayi da jin ƙai a tsakanin miji da mata. Don haka duk auren da aka ƙulla shi ba ƙauna, ba jin ƙai, ba tausayi, to lalle ya rasa ginshiƙinsa.
Na ɗorewa da tabbatuwa a bayan ƙasa da zaman lafiya. Allah maɗauki ya ce daga cikin waɗannan ayoyi, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta daga jikinku, ya halitta muku mata, matan da za ku zauna tare da su, litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Allah ya baka mace don ta zama ita ce babban ginshiƙin maɓuɓɓugar samar maka kwanciyar hankali da nutsuwa. Don haka shi yasa duk gidan da babu kwanciyar hankali da nutsuwa tsakanin miji da mata, to akwai matsala, akwai buƙatar a tsaya a kintsa wannan abu, a gyara shi. Sannan ya ce waje wannan tattaunawa tamu ta yau ba a kan wannan maganar zamantakewar zaman lafiya da ƙauna na tsakanin miji da matar ba ne, amma abin da Allah ya faɗa a ƙarshen ayar, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya a tsakaninku ƙaunar juna da kuma jin ƙai da tausayi. Dole ne a samu miji yana son matarsa, yana ƙaunarta, yana tausayinta. Dole a samu mata tana son mijinta, tana tausayinsa, tana ƙaunarsa. Waɗannan abubuwan biyu su Allah ya ambata, kuma duk abin da aka samu in babu waɗannan, in ya zama alaƙa ce ta me zan amfana daga gare shi a duniya, me zan samu a zama da shi, wannan auren me ya samar min, to babu zancen alaƙa kuma babu maganar tabbata ta aure, sai dai jiran lokaci. Allah ya kyauta. Ya uwa musulmi, asalin sadar da zumunci da ƙulla alaƙa da kuma ƙarfinta su ne waɗannan abubuwa. A riƙa tabaduli, shine exchanging ƙauna da soyayya. Kana so na, ina son ka. Kana ƙaunata, ina ƙaunarka. Saboda wannan alaƙa ta jini, ba a gaba ta har abada tsakanin waɗanda jini ne ya haɗa su. Duk inda aka je aka dawo, to asalin nan guda ɗaya da ya haɗa sai ya zo ya yi amfani wata rana. Don haka ba a ɓatawa ta ce har abada ni da wane babu. Allah bai yadda da wannan abun ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Kai da ɗan uwanka na jini, ka ji wani yana cewa ai ni dai da wane in taka in je gidansa, to ba ni ba har abada. Wani ma har ya ce in yayi kaza matarsa ta saku. Wani ma har ya ce ko a aljanna baya so su haɗu. To wannan duka yana cikin mummunar magana wadda take haifar da fasadi da barna a tsakanin mutane. In aka rasa waɗannan irin abubuwa na sadarwa da kuma alaƙa kyakkyawa, to shine kan kai ga a samu fasadi da barna a tsakani, kuma sai a cancanci la'anar Allah. Ga abin da Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wallazina yanquduna ahdallah, waɗanda suke warware alkawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan kuwa an yi ibraminsa, an tabbatar da shi, an sanya masa hannu, an ƙarfafe shi, an yi alkawari, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya yi umarnin a sadar da shi, wa yufsiduna fil ard, kuma suke barna a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce ula'ika lahumul la'natu, waɗannan tsinannu ne, sun samu tsinuwa daga Allah. Tsinuwar Allah ko shine a nesanta mutum daga rahamar Allah. Wa lahum su'ud dar, kuma suna da mummunan mazauni, gida gobe kiyama. A wata ayar Allah maɗauki na cewa, shin idan kuka juya baya, menene zai biyo baya? Me ya kusaci in kuka juya baya ku aikata barna a bayan ƙasa kuma ku yanke zumuncin da ke tsakaninku? Allah ce ula'ikan ladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, fa asammahum, ya kurumtar da su, wa a'ma absarahum, kuma ya makantar da idanunsu. Don haka ashe sharri ne babba ya zama cewa an yanke zumunci, ba ruwanka da ɗan uwanka na jini, ba ka kula shi, ka kulla ƙofa, ka zama wani abu, bai isa ya zo gidanka ba, bai isa ka saurare shi ba, saboda ka taka wani mataki na rayuwa, ka yanke alaƙa, ka sake abokai, ka sake waɗanda za ka yi zumunci da su. Allah baya son wannan. Shi jini ba a canza shi.
Kuma ba kai ka zaɓa da wane da wane da wane da wance a haɗa ku ba a duniya, Allah ne ya haɗa, ba yadda za a yi ka canza. Wanka wanka ne, babanka babanka ne, mahaifiyarka mahaifiyarka ce. Babu wata rana da za ka wayi gari ka ce yau wane na canza shi. Aboki za ka iya canzawa, maƙoci za ka iya tashi ka bar masa unguwar, wurin aiki za ka iya canzawa, a shago za ka iya canzawa, amma alaƙa ta jini ba a canza ta. Wajibi ne ya zama cewa ka ci gaba da zuba mata ruwa wanda zai haifar da ƙarin haɓakarta da kuma wato ci gabanta. Ya uwa musulmi, sadar da zumunci albarka ce a cikin arziki. Ma'ana, sadar da zumunci yana zama sababi na yawaitar arziki da samun albarka a cikin arzikin. In kana da arziki baka waiwayar 'yan uwanka na jini, to wannan sababi ne na Allah ya rage maka albarkar a cikin wannan arziki da ya baka, ko ma ya zama cewa a hankali a hankali Allah ya ɗauke arzikinsa. Allah ya baka arzikin ne domin da kai da waɗanda suke kusa da kai su ji daɗin wannan arzikin. Ina amfanin arzikinka in babu wanda zai amfana da shi sai kai kaɗai? Da haka dole ne ka sadar da zumunci. Alamar kuma sadar da zumunci shine waɗannan ayyuka kamar yadda shari'a ta nuna mana. Sannan sadar da zumunci yana ƙara taufiƙi a rayuwa. Allah ya maka gamdakatar, duk abin alheri da ka tunkara kana so ka cin masa, sai ka ga Allah ya buɗe maka ƙofar ka same shi. Saboda me? Kana kula 'yan uwanka. Ka tuna kai waye, tsakaninka da Allah wacce alaƙa ce? Allah ba shi da alaƙa da kowa alaƙa ta jini irin yadda kai kake da alaƙa da mutane ta jini. Amma duk da haka ba kai wa Allah komai ba, shi yake maka. Ya baka arziki, ya baka lafiya, ya sanya ka cikin alheri da ni'imomi iri-iri. Babu fa abin da kai masa, shi baya buƙatar komai a gunka. To yaya kuma waɗanda Allah ya haɗa ku tare a halitta, kai kuma ka zo ka ce ba ruwanka da su, bayan ku ka taka matakin da za ka kula su? Allah subhanahu wa ta'ala yakan rubuta izza da buwaya da ƙarfi sakamakon wato sadar da zumunci. In mutum na sadar da zumunci, to baya zama mai rauni a cikin al'umma, domin sadar da zumuncin nan yana sa ko wani abu ake so a yi masa sai a tuno ‘yan uwansa, a ce wani faɗan dangi ne, bai isa a taɓa shi ba, ma'ana ya wuce a taɓa shi. Saboda me? Ana tuna ‘yan uwansa. To ashe in yana da ‘yan uwan ba ruwansa da su, kaga wannan ƙarfi da izza da buwaya ba za ta samu ba. Sannan kuma da sadar da zumunci Allah ke cika zukata da ƙauna da soyayya da kuma kwarjini. Allah na ƙara maka kwarjini saboda sadar da zumuncin da kake da kai da ‘yan uwanka. Akwai hadisai a nan, ba sai na tsaya karanta su ba, lokaci ba zai ishe mu ba. Madumunin abin da waɗannan hadisai suka ƙunsa shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk mutumin da yake so a jinkirta masa a rayuwa ya daɗe a duniya, sannan kuma a yawaita masa arziki, a yalwata masa arziki, to ya sadar da zumunci. Ashe kenan in kana sadar da zumunci, to Allah zai buɗe sababin arzikinka ya yawaita, sannan kuma a ƙara maka kwanakin da za ka yi a wannan duniya. Ya uwa musulmi, mu sani cewa sadar da zumunci da kuma kyautatawa zuwa ga dangi na jini yana da majali, yana da fuskoki da yawa da kuma hanyoyi da yawa masu faɗi. Daga cikinsu akwai sakin fuska. Ko ba ka yi wa kowa komai daga cikin 'yan uwanka na jini, ka sakar wa mutum fuska, ya ji in ya ga ka, in ya kalle ka, zai ji ahlan wa sahlan wa marhaban a fuskarka kawai zai karanta. To wannan ma sadar da zumunci ne, ko baka bashi ko kwabo ba. In ka haɗu da shi ya ga cewa baka murtuke ka juya baya ba. Sannan kuma wajen mu'amala ka tausasa masa. Sannan in za ka yi masa magana, ka yi magana da daɗin harshe. Sannan ka saki fuskarka da ziyara.
Ka kai masa ziyara, ka sadar da zumuncin. Yau yana da wani abu a gidansa, a ganka a ciki. An masa haihuwa, kai masa murna. Wani ba shi da lafiya a gidan ko shi, ka kira ko ka je ziyara ka duba. In yana asibiti, ka je ka duba shi, da makamantan waɗannan. Duk su ne ma'anar sadar da zumunci. Ko baka ɗauki kwabo ka bayar ba, in Allah bai hore ba, amma ka riƙe waɗannan abubuwa. Ya shi wanda kaiwa ya san kai ɗin ka san da shi. Wannan kuma shine babban abin da ake so a cikin sadar da zumunci. Wata faƙudun, sannan da bibiya, wastifsarat, ka riƙa tambaya, wai mai ina wane ne, me ya samu wane, na jima ban gan shi ba, kwana biyu ba mu haɗu ba. Yanzu ku duba irin sauƙin da Allah ya mana a zamanin yanzu, ya ba mu wannan hanyoyin sadarwa da waya. Ta hanyar wayan nan za ka yi kira, in ba damar kira akwai hanyoyi na araha wanda ba ko kobo, in dai kana da yar data a ciki, to za ka iya sadar da zumunci. Ina kwananku, ya gidan, ya wane da wane. In kai wannan, baka san irin ladan da Allah Maɗaukaki zai aje maka ba. Da buga waya kamar da na ambata, da kuma kyautata wa mabukata, ka kyautata musu. Ka ji wane yana cikin hali, to ba sai ya zo yana roƙo ba. Ɗan uwanka ya fi ƙarfin a ce sai ya zo ya roƙa sannan ka bashi. Ka tuna shi. Shi yasa malamai suke mamaki. Muna tattaunawa da wasu, suna mamaki, suka ce wai a yanzu sai ka ji mutane suna tambaya, wai akramakallahu, ya halatta in baiwa babana ko babata ko wana ko ƙanina in ba shi zakka? Wani malami ke cewa wannan abun mamaki ne a cikin al'umma. Ai da babanka da babarka da yayanka da ƙaninka sun fi ƙarfin ka sa su a zakka. Don me? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ita zakka fa dusar dukiya ce. Ma'ana a cikin dukiyarka saura ne, residue, abin da ya rage da ba shi da daraja sosai, shine za ka ɗauka ka ba mabukata. Su ku ‘yan uwanka na jini, haƙƙinsu a cikin asalin abin da ka mallaka ne, ba a guntun abin da za a raba wa sauran jama'a. Su sun fi ƙarfin su zama saura a wurinka, saboda me? Wannan alaƙa ta jini ta ɗaukaka darajarsu, sun fi ƙarfin a ce a zakka ita ce za ta haɗa ku. Bai kamata zakka ba, ina nufin in ka baiwa 'yan uwanka zakka ba ta ba, ba haka nake nufi ba. Amma darajtawa ga 'yan uwanka shine ya zama ka baiwa wasu wanda ba 'yan uwanka na jini ba zakka, su ko 'yan uwanka daga cikin abin da kake ji da shi, to daga shi za ka ba su, saboda irin darajar da Allah ya ba su a kanka da kuma abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, haƙƙi ne da su a kanka fiye da maganar haƙƙin zakka. Da kuma bazlul ma'aruf, ka ba da kyauta, kayan sawa ne da sauransu, duk abin da ka ji ana buƙata, ɗauki ka kai wa ɗan uwanka, taimaka masa, ka yi sharing rayuwarsa da kai da shi, da kyauta dai yau da kullum a riƙa ba da ita, ko ba komai haka kawai ka ɗauki wani abu ka je ka kai. Yanzu irin abin da kakanninmu da iyayenmu suke yi, wanda mu yanzu mun watsar da irinsa, zai wahala gyatima za ta tashi ta je wani gida na dangantaka ba ta tafi da ko ɗan mahuci ko ‘yar tsintsiya ba, ko ƙwaya ɗaya ce. Su suna girmama wannan abin wanda mu a yanzu mun yi watsi da su, wanda kuma bai kamata ba. Ko ba komai, ɗan abin da kake da shi a riga kake zaune, za ka zo gari, ɗan nonon nan, ‘yar fura ce, daga gari kake, za ka je ƙauye, ɗan magin nan, ɗan menene, gishirin nan, a saya a kai. Alal aƙalla za a ji cewa waɗannan mutane suna da ƙima a zuciyarka kuma suna da daraja, wanda wannan kuma shine zai ƙarfafe. Sannan kuma a ƙarshe, yi wa ɗan uwanka adalci. In ka gan shi ya ɓace daga kan hanya, taimaka a dawo da shi kan hanya. Idan ka ga maɓarnaci ne zai cuci mutane, to a shigo a yi masa adalci, a tabbatar da In ya taɓu ne, ba shi da hankali, a haɗu a kai shi inda za a tsare shi ya daina cutar da mutane. Duk wannan yana daga cikin haƙoƙi da Allah ya ɗora a kanka. Zancen namu yana da yawa, lokacinmu kuma ya riga ya yi. Wala Allah in waɗannan misalai ba su wadatar ba, ma ƙara a wani lokaci ko kuma mako mai zuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu akan kiyaye zumuncin da Allah ya sanya a tsakaninmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Allah ka ƙara danƙon zumunci tsakaninmu, dukkan ‘yan uwanmu, ya Allah ka ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da su. Allah ka tsare duk wata fitina da za ta jawo lalacewar alaƙa. Hakanan kuma alaƙa ta musulunci, Allah ka ba mu ikon tsayuwa da ita, mu girmama junanmu saboda addini, mu ƙaunaci alheri ya zo wa junanmu, mu kuma guji sharri ya zo wa junanmu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. ‘Yan uwanmu da suke Falasɗin da suke tunkarar yaƙi da zalunci daga Yahudawa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka taimake su, Allah ka zama musu nasiran wa nasira, ka taimake su, ka ƙarfafe su, ka tsare jininsu, ka tsare musu addininsu, ka tsare musu iyalansu da zurriya. Dukkan abin da zai sa a ƙasƙanta su, a wulaƙanta su, ya Allah ka hana shi. Allah ka kawar da zaluncin Yahudawa da kuma abin da suke na keta haddi da kuma saba alkawari da zalunci ga al'umma da ƙwatar ƙasa. Ya Allah ka tsare hannayensu daga wannan zalunci. Allah ka dankofar da su, Allah ka sa a manta su a tarihi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.